وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka 'yan uwa, kamar yadda aka sani, duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma rana ce da muke karatu a cikin littafin Allu'ulu'atu fi Sultani, wanda ɓangare ne na littafin Al'ikidul Farid na Ibnu Abdurrabbihi Al'andalusi. Kuma in ba manta ba, muna magana akan kamannin shugaba adali. Mun fara karanta abin da Alhassanul Busari ya rubuta wa Umar ɗan Abdulazizi a lokacin da Umar ɗan Abdulaziz ya zama shugaban ƙasa. Sai ya rubuta masa wasiƙa, ya ce Hassanul Basari ya rubuto masa yaya shugaba adali yake. To a baya mun ji abin da Alhassanul Busari ya kamanta shugaba adali da shi. Ya kamanta shugaba adali da makiyayi da yake kiwo, yake kiwon dabbobinsa, baya so wani abu ya samu dabbobin nan. Kuma a yau za mu duba yadda Alhassanul Busari ya nuna cewa shugaba adali kamar uba yake. Shine ya ce wal imamul adilu ya amiral mu'minina.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والإمام العدل يا أمير.
Wal imamul adilu ya amiral mu'minina kal abil hani ala waladihi. Wato jagora wanda yake adali kamar uba ne wanda yake mai tausayin 'ya'yan shi. Ka lura da wani abu guda. Uba, in ba ku manta ba, na gaya mana cewa ba wanda ya haifu ba shine uba ba, domin ba ka da bambanci a nan da sauran dabbobi, suna haihuwa. Ha? Ko ba sa haihuwa? Jima'i bai mai da kai uba. Jangwada ma yana yin jima'i. Ka san jangwada ko? To yana yin jima'i. Dabbobi na yin jima'i. Don haka in ka yi jima'i aka haihu, bai mai da kai uba ba. Sai ka zama uba wanda yake kulawa da tarbiyya da lafiya da hankali da addini da nutsuwa da ci gaban ɗa. Da yawa daga cikinmu muna haihuwan 'ya'ya ne kawai mu zubar da su. Yana kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suka hana mu zama lafiya. Muna haihuwar 'ya'ya mu zubar da su babu tarbiya. Idan ka haifi ɗa ka jefar da shi, To wani yana nan zai tsince shi ya sanya shi ya masa abin da shi yake so. To shi shugaba, yadda ka san uba mai hankali, nitsatsen uba mai nuna ƙauna ga ɗansa, to haka shugaba yake. Bi ma'ana, duk wanda ya zama shugaba, to duk 'ya'yan ƙaramar hukumar da yake shugabanci gaba ɗayansu 'ya'yan shi ne. Ba damuwa kawai zai yi da cewa 'ya'yansa su yi ilimi, ya kwashi kuɗin al'umma ya jibga wa 'ya'yansa ya kai su ƙasar waje su je su yi karatu, ya manta da sauran 'ya'yan ƙaramar hukumar ko kuma jiha in gwamna ne ko kuma ma shugaban ƙasa, ya ɗauka cewa 'ya'yan ƙasa gaba ɗaya 'ya'yan shi ne, ba 'ya'yan kaɗai ba, har da tsofaffin ƙasa da suka kai su haife shi, to ya ɗauke su kamar iyayen shi, ya ɗauki sauran mutane kamar 'yan uwansa. Yas'alahum sigaran, ya zama yana ƙoƙari domin su lokacin da suke yara, yana ƙoƙarin ya sama musu rayuwa nagartacciya. 'Yan uwa, wallahi sai mun tsaya mun yi da gaske, mun faɗa wa al'umma cewa ku gane face maganar shugabanci ana maganan wanda zai iya tsayawa ya yi tunanin 'ya'yanku da ba a haifa ba nan gaba in an haife su ya za su yi su zama mutane. Wayanda ba a haifa ba, jikokinku na nan gaba, to in kun nemo shugaba, to ku nemo wanda yake da tunani akan ya zai yi ya shimfiɗa wa jikokinku hanyar rayuwa. Sannan wannan ba zai yiwu ba sai idan 'yan siyasanmu sun gane menene abin da suke bargaining for, me suke nema ne. Ku duba wani abu guda ɗaya har yanzu ake maganansa. Alhamdulillah, an ce 'yan kwadago sun janye yajin aiki ko an yi yarjejeniya da su, an ƙara musu albashi na wata 6 kafin a ga yadda al'amari zai zama. Ba haka ba ne? To ka dawo ka duba wannan fa duk yana nuna maka cewa shugabanni suna kamfen, suna kashe kuɗi, suna yawo, suna neman shugabanci ba tare da sun shirya masa ba. Inda an shirya masa, to ai waɗannan abubuwa da ake ƙoƙarin yi yanzu su ne farko kafin cire subsidy. Ba cire subsidy ba ne farko, tare wahalar ce farko, domin ƙa'idar usul abin da take cewa shine dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Tare ɓanna shi ake fara yi kafin nemo amfani. A tare ɓanna tukun kafin a nemo amfani. Don haka dole ne ya zama shugaba yana ƙoƙarin kulawa kamar yadda uba yake ƙoƙari ma 'ya'yansa suna ƙanana. Duk uban da baya ƙoƙarin ganin cewa 'ya'yansa sun girma a cikin walwala, a cikin ƙoshi, a cikin kiwon lafiya, a cikin ilimi, a cikin abin nan tarbiya mai nagarta, to kar ya kira kansa uba. To haka shugaban da baya tunanin yaya 'yan ƙasarsa za su rayu cikin walwala, yaya za su rayu cikin nagarta, cikin ilimi, cikin kiwon lafiya, cikin sauƙin rayuwa, to kar ya kira kansa shugaba. Wa yu'allimuhum kibaran, kuma shi uba na ƙwarai ɗin nan yana karantar da 'ya'yansa har in sun girmama. Wato lokacin da mutum yake ƙarami, uba yana ƙoƙari a kan shi, yana ƙoƙarin ya nuna masa hanya. To yanzu idan ya girmama, uba sai ya dinga ba shi shawara, a'a kar ka yi kaza, ka yi kaza. Yaktasibu lahum fi hayatihi, Kuma shi uban nan zai nemo musu ne lokacin yana rayuwarsa. A rayuwarka, in kana rayuwa mai kyau, to sai ka fara nema ba don cikinka ba. Ha? Duk mutumin da yake nema don cikin shi kawai, to wannan ba cikakken mutum ba ne. Sai ka fara nema don me? Don wasu. Sai ka fara nema don jin daɗin wasu. Sai ka fara nema don jin daɗin 'ya'yanka. Kana nema musu lokacin da ka kasance a rayuwarka, kana nema musu a cikin rayuwarka. Shine wa yaksibu lahum fi hayatihi, kuma yana nema domin su a cikin rayuwarsa. Yau da yawa za ka ga mutane, abin da ya sa arewa ta rikice, da yawa ɗan arewa shi da kansa ma bai damu ya nema don kanshi ba tukun. A'a, ya zauna ya ɓuya, ya ɓoye ragwantakarsa da sakarcin shi da lalacin shi a bayan addini. Ya ce haka imanin addini yake, ya zauna kawai ba siɗiɗi ba saɗaɗa, wai yana jiran Allah ya bashi abinci, wai har yana cewa bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Tsakani da Allah, ba haka ɗan arewa yake ba? Kuma da ka yi magana ka ce tashi ka yi ƙwazo ɗan arewa, sai ce maka a ka ji rashin imani, Yahudawa su ne suka yi, ɗan kwangilan Yahudawa ne, ya ba yi da tauhidi, ya ce wai ba Allah ne yake bayarwa ba. Ko ba haka zancen yake ba ne? To wallahi sai kun dawo kun gyara imani, ya dawo na gaskiya. Imani baya cika sai kana ƙoƙarin kaucewa, kana ƙoƙarin canja ƙaddara, sannan ka cika mai imani. Haka Shehu Abdulkadiri Jilani radiyallahu anhu ya ce imani baya cika sai mutum ya kasance yana ƙoƙarin sauya ƙaddara. Amma duk wanda ya tsaya ya zauna yana jiran ƙaddara ta zo ta kashe shi, to imaninsa bai cika ba ne. Ha? In kawo ma dalili akan haka, in baka gane ba, me yasa kake addu'a kake cewa Allah raba ni da talauci? Shi talaucin nan menene ne? Ba kaddara ba ce? Ba Allah ne ya kaddara ba? To ai da sai ka yi shiru ka ce to ai kaddara ce. Haka dole ne ka tashi tsaye ka nema wa 'ya'yanka, ba ka haife su kawai shine aikinka ba, ka nema musu. To haka kuma shugabanni ba zuwa za su yi suna lissafa mana cewa sun gaji matsala ba. Kasa abin da ake yi kenan, sai ka je an ce ai wannan matsala mun gaje ta ne tuntuni, ko kuma a'a saboda balle ma da Allah ya kawo musu wani babban uzuri. In aka yi magana ya ce ka san an yi corona, an kulla duniya, an yi kaza da kaza. Amma su China da corona ta fito daga wajensu fa, su ba su koma baya ba, gaba suka ci. Turai da aka yi mutuwa na bala'i a ciki saboda corona, ba su koma baya ba, gaba suka ci. Saboda me? Suna da shugabanni masu hangen nesa waɗanda suke neman a gyara ƙasa. Kuma me yasa koronan nan da bala'i kaza da matsala kaza ba ta rage cost of governance a ƙasar nan, ba ta hana a yi alfasha da kuɗin hukuma? Me yasa sai an zo maganan walwalar talaka sai kaga an fara ɗauko dalilai, ai kaza da kaza, ai kaza da kaza? To uba shi ke nema wa ɗansa tun yana abin nan ƙarami. Sannan wa yudakhiru lahum ba'da mamatihi, kuma ya ajiye musu wani abu bayan mutuwar shi wanda za su gada, kar su sha wahala.
Wani zai ce, to ai duk wanda Allah ya halitta da arzikinsa yake. To imanin ƙarya kenan, imanin ƙarya ba na gaskiya ba. Imanin gaskiya, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je gaida Sa'ad ibn Abi Waqqas, bayi da lafiya. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya tsorata da ciwon, yana ganin zai mutu. Sai ya ce, ya Rasulallah, ka ga ga yanda nake, kuma gashi ina da dukiya, yanzu ba na ɗauki kashi 2/3 na dukiyar tawa in bayar sadaka ba, tun da ike ba ni da mai gado sai ya ɗaya? Sai ya ce masa, a'a, kar ka yi haka. Sai ya ce, to in ba da rabi mana. Sai ya ce, a'a, kar ka yi haka. Sai ya ce, to in ba da 1/3 mana. Ha? Kasan ni ne aka zo aka ce, ya malam, ba da 1/3, in ba da rabin dukiya ta sadaka, in ce Allah shi karba. To shi annabi ba wannan ne, a'a, shi yana annabi ne na gaskiya, ba exploitation yake yi ba, ba so yake ya ɗibi dukiyar al'umma ya cika kanshi ba. A sai ya ce masa, karka yi haka. Sai ya ce, to in ba da 1/3. Sai ya ce, kai, ai 1/3n dukiyar kama kuɗi ne mai yawa, amma ka sani fa, ka mutu ka bar 'ya'yanka cikin wadata ya fi a ce ka mutu ka bar su mabarata suna roƙon mutane. Ha? Nan kaga kenan akwai buƙatar idan ka haifi ɗa ka yi ƙoƙari ka ajiye masa wani abu. Ba maganar ka bashi abinci ake ba, ba maganar ka bashi kiwon lafiya ake ba, ba maganar ka bashi ilimi ake ba, ba maganar ka bashi sutura ake kadai ba. A'a, ana maganar ka yi tunani akan yaya rayuwarsa za ta kasance bayan ka mutu. Ha? To shine ake so ka bashi tarbiya mai kyau, sannan ka samu wani abu wanda zai iya fara rayuwa da shi bayan ka. Ba kawai ka zauna kana to yanzu gashi nan an daɗa maida kuma baya, abinci kawai ake magana. Ko yanzu ɗan arewa ya koma abinci kawai yake magana, ana dafa tafasa da taliya da yaɗiya ana ci, shi ake magana. To da ma za a tsaya iya nan a barku da rai ma da sauƙi. Kidnapping da kashe-kashe, ko jiya an kashe kansila a Huntuwa. Haka ne ko ba haka ba? Ban ji ba. Haka ne. To ina masu cewa mun cika magana akan harkar tsaro? Mu yi shiru? Ni abin da nake tambaya, duk wanda ya ce maka mun cika magana akan harkar tsaro, ka ce ya yi haƙuri, za mu yi shiru, amma sai ran da aka kashe gyatumarsa. Idan an kashe gyatumarsa, ya zo ya gaya mana mu yi shiru haka ya isa tun da an kashe masa gyatuma. Ko kuma in aka kashe babansa, sai ya zo ya gaya mana mu yi shiru haka ya isa tun da an kashe babansa. Ko kuma idan aka kashe yarsa, in yana da ya ma kenan, ko aka kashe ɗansa, to sai ya zo ya ce mana mu yi shiru haka. Amma kullum ana kashe mutane, ka ce wai me yasa muke magana akan kashe mutane? Wallahi ba za mu iya dainawa ba, ba za mu iya dainawa ba. Kuma ba sharaɗi ba ne sai kun ji daɗi in mun faɗa, ba sharaɗi ba ne. Ai yana ɗaya daga cikin sakamakon gaskiya, yana ɗaya daga cikin sakamakon gaskiya a ci mutuncin wanda ya faɗi gaskiya, a dake shi, a zub da jinin shi, a kore shi daga mahaifar shi, a raba shi da duk abin da yake da shi. Ba wa annabi ba, ba a kori annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Maka ba. Saboda haka mu ba ma jin shayin duk abin da za a mana in mun faɗi gaskiya. Kawai ka'ida ce, ba gaskiya muke faɗa ba, shikenan. Ce ƙarya muke ba a kashe mutane, ko kuma ka fito ka ce ya kamata a ci gaba da kashe mutane. Abu ne mai kyau kashe mutane, Da haka mu rufe bakinmu mu yi shiru. Don haka dole ne ya zamana cewa kana ƙoƙarin tanada wa 'ya'yanka wani abu da zai amfane su bayan mutuwarka. Sai Alhassanul Basari ya ci gaba da cewa: wal imamul adilu ya amiral mu'minina.
والإمام العادل يا أمير المؤمنين كالأم الشفيقة البرة الرفيقة بولدها، حملته كرها ووضعتها كرها.
Wa wada'athu kurhan. Wato wal imamul adilu ya amiral mu'minina, sai ce jagora fa wanda yake adali, shugaba wanda yake adali, kal ummi shafiqati, kamar uwa ce mai tausayi, albarrati, wacce take mai yin abin da ya dace, arrafiqa, mai tausasawa, bi waladiha, ga ɗanta. Haka ya kamata uba ya zama, wato shugaba ya zama kamar uwa yake. To wallahi ba mu tashi samun matsala ba a arewacin Najeriya sai da muka fara samun mazaje na aihuwa amma ba iyaye ba ne su. Mazaje na aihuwa kawai don su yi jima'i. In suka haifi ɗan, ba wani tunani da suke da shi a kan shi. Hasali ma suna neman inda za su je su rabu da ɗan, su daina ganin ɗawainiyarsa, sai su nemi ina za su je su makale. Sai suka gano jikin karatun allo. Sai a fake a jikin addini, a je a kai wa malami ɗa, a ce ga ɗanan ka karantar da shi. Ba abinci, ba sutura, ba magani, ba maganar wurin kwana mai kyau. Kai dai kawai ka rabu da ɗan don ka sake samun daman ƙyanƙyashe wasu 'ya'yan. Wallahi ba dan addini ake kai yara suke barace-baracen nan kaɗai ba. Da dai daga a baya can an yi makarantun allo da ake kai yara don su haddace Alƙur'ani, don su yi karatun Alƙur'ani. Ni na yi karatun allo, na san system ɗin fiye da yadda kake tsammani. To amma yanzu an dawo ana yi ne don gujewa responsibility, don gujewa ɗawainiya. Mutum kawai sai ya haifi ɗa, sai ya je ya kai shi makarantar allo. Shekara da shekaru ba zuwa visit, ba zuwa ya je ya duba yaya yaron yake ciki, yaron kuma ba zai zo ba. A da ana buɗe makarantun allo ne a saboda malamin yana so ya karantar da yara, ba ruwan shi da samun wani abu a jiki. To amma yanzu abun fa ya canja. Sannan ba mu samu matsala ba sai da muka samu mata suna haihuwa amma ba uwaye ba ne su, suna haihuwa ne kawai su zubar da 'ya'ya. Don haka idan ka samu uba wanda bai cika uba ba ya haihu, uwa wacce bata cika uwa ba ta haihu, aka haifi 'ya'ya biyu uku, to ba abun mamaki ba ne su tsinka auren, saboda ba mai tunanin 'ya'yan a cikinsu. Ai yana ɗaya daga cikin dalilan yawan mutuwan aure da yake faruwa a arewacin Najeriya. Mutum ya jima'in kawai ya damu da shi, ba haihuwar ba, bai damu da rayuwar 'ya'yan ba, baya tunani a kansu. Saboda haka da ya zo bai samu jima'in yadda yake so ba, sai ya sake ta. Da ya zo abinci ba gishiri, sai ya sake ta. Ita ma haka, kanta kawai ta sani, ba ta san 'ya'yan ba, ba ta damu da 'ya'yan ba. Saboda haka da zaran an kawo mata cefanen da bai yi mata ba, ko an mata wani umarni da ya kamata ko bai mata ba, kawai sai ta ce a sake ta, ta ci kwalar shi, ta ce in ka haihu sake ni.
Ɗuɗɗura masa ashar. Dole fa sai mun canja yanayi, mun gyara, sannan mu samu abin da muke so. To uwa kamata ya ta zama mai tausayi, mai kuma tarbiya ga 'ya'yanta, mai yi a hankali. Hamalatu kurhan, ta ɗauki cikin ɗan nan fa ba a san ranta ba, cikin wahala, shine kurhu, damuwa. Wa wada'atu kurhan, kuma ta haife shi a haka. To haka ya kamata shugaba ya zama, ya zama ya karɓi mulkin ne a dole, ba dan yana kwaɗayin mulkin ba, ba dan yana son mulkin ba, ba dan riban mulkin ba, a'a, saboda an matsa mishi, zo ka gyara mana, kai ne za ka iya gyarawa. Haka shugabannin siyasan mu suke yau, do or die ake yi, saboda mulkin yana da sauƙi. Mulkin Afirka yana da sauƙi, musamman ƙasa irin Najeriya, mulkin tana da sauƙi. Ko shugaban ya ɗan yi ƙoƙarin ya ɗan gyara, ya ɗan miƙe, sai a daɗa karkatar da shi. Masu karkatarwa sun fi yawa. Ba kwanan nan aka yi shugaban ƙasa ya sauka ya ce ya yi nadaman wasu abubuwa da ya yi, kuma daga baya aka zo aka samu wani yana ta cewa ai ƙarya ne, ba wani nadama da ya yi. Kaji mutum ya shekara 4 yana mulkin mutum miliyan 200, wai ya ce ya yi nadama, wani ya zo yana ziga shi wai ba wani nadama da ya yi. Za ka iya zuwa gaban Allah ka kare shi? Kuma ƙasar duk duniya ta yadda Najeriya ba gaba take ci ba, duk duniya ba wani munafiki da ya isa ya ce wai Najeriya gaba take ci. Duk munafincin mutum, Najeriya baya take ci. An dawo ana maganan abinci a ƙasa, an dawo ana maganan an rasa yadda za a yi inflation ya yi ƙasa, kuɗin ƙasa ya lalace, tsaro ya daɗa taɓarɓarewa, mutane suna ta mutuwa, ana ta kidnapping. Amma kuma wai a ce shugaban ya ɗan kama tunanin zai ɗan dawo kan hanya, ya ce ya yi nadama, wai kuma wani ya zo ce ai ba wani nadama, ya yi daidai, duk abin da ya yi daidai ne. Sai gaban wai ma za mu gano. To Allah kar ya sa mu gano. Daman wasu sun wa ƙasar baki lokacin da ake cewa ya gyara, sai suna cewa ai sai ya tafi za ku gane cewa gara shi. Kaga baki ne aka wa ƙasar. Kuma daman sharri mu'allaqun ne bil alsina, yana rataye a jikin bakuna, in aka dinga faɗa sai Allah ya zartar. To yanzu kun yi mummunan zance, Allah ya zartar. Saura shi ma wannan ku je garin shan miya ku ce ai nan gaba sai ya sauka sai a gane. Da ka gara ku yi ƙoƙari ku gyara tun daga yanzu. Wannan ɗin da yake kai, ku dinga masa addu'a fatan ya ci nasara, sannan ku dinga bari ana gaya masa gaskiya, a ce ya gyara sai ya ci nasara. To haka shugaba ya kamata ya zama, mulkin ya hau ya karɓe shi ne kurhan, kamar yadda uwa take ɗaukan ciki kurhan, wa wada'athu kurha, kuma ta ajiye shi, ta haife shi a abin nan. Wa rabbatu tiflan, kuma ta masa tarbiya yana ƙarami. Wallahi da muna da iyaye mata waɗanda suka san menene tarbiya da yawa fiye da waɗanda ba su sani ba, to ba za ka ga 'ya'yanmu a kan titi sun lalace ba. Ko da yake wani ɗan ya zaɓi ya lalace, kullum aka gaya masa baiji, to wannan bayan da za ka yi da shi, bayan da za ka yi da ɗan Annabi Nuhu da ya ce irkan ma'ana wala takun minal gari, ko sai ya ce me? Sa'awi ila jabalin ya simni minal ma, shi ya san hanya. To ana samun irin wayannan 'ya'yan a kowane gida. To amma galibi rashin tarbiyyar ce. Dole muna so Arewa ta fita daga halin da take ciki fa sai mun yi total reform.
Sai mun dawo mun gyara komai fa. Ba abin da yake tafiya a arewacin Najeriya daidai. Menene yake tafiya daidai? Duk inda kaga ana iya kashe-kashe da ɗauke-ɗauken mutane, a yi garkuwa da su, 'yan ta'adda su fito suna sa haraji ma 'yan ƙasa, wallahi abubuwa ne ba sa tafiya daidai. In abubuwa suna tafiya daidai, to ba za a samu abin da aka samu ba. Saboda haka ita uwa tasharu bisaharihi, tana rashin bacci idan bai yi bacci ba. Wannan sai na tuna ina yaro, idan mun zo unguwar abin nan, Kilakwata muke cewa da Hausa, akwai wani faifai da muke ji ana yawan sawa har muka haddace. Ha? "Sweet mother, I no go forget you for the suffer wey you suffer for me, yeye." Ko baka taba jin wannan ba? "If I no sleep, my mother no go sleep. If I dey cry, she go carry me put for bed, say, 'My pikin, eh? Wetin you dey cry for? Stop am, stop am, make you no cry again o." Ha? Tun muna yara muke jin wannan waƙar har muka haddace, tun ba mu san ma'anarta ba. A Kilakwata, in mun je tafiya za mu je makaranta, muka bi ta Kilakwata, akwai unguwar da ake Kilakwata muke ce mata, ashe Clark Kwata ne. Clark Quarters ne inda aka ajiye wanda ya kai aikin clerk a lokacin a baya. To sai muka zo shagon Ibo haka suna sayar da kaya, to sukan sa katuwar loudspeaker sai su dinga sawa. To har muna wucewa muna dan tsayawa mu ji, har muka haddace. To sai daga baya muka gane, a ashe magana mai kyau mutumin nan yake faɗa. Uwa ba ƙaramin aiki take ba. Idan aka ce ɗanta bai yi bacci ba, ba ta yin bacci. To yanzu fa an fara samun matan da suke so su zama uwa ba tare da wata wahala ba. Ha? Wasu yaran suna lalacewa ne wallahi saboda ba uwarsu ke musu tarbiya ba. Wasu bisa larura ne uwar take ɗaukan su ta kai su. Ha? Bisa larura take ɗauko wanda mai zai mata tarbiya. Tana aikin gwamnati, tana aiki a asibiti, tana aiki kaza da kaza. Bisa larura dole a samu nani mai kulawa da yarinyar. To nanin nan tana iya mai gurbin uwa? Wata nanin ita take koya wa yaron sata, ta shaƙu da shi, sai ta dinga ce mar, "Je ka ɗakin babanka ka ɗauko min kaza." Allah ya sauke. To dole ne a samu uwa ta zama tana kasa yin bacci saboda ɗanta bai yi bacci ba. Ashe shugaba sai ya zama yana kasa yin bacci saboda 'yan ƙasa ba sa iya yin bacci. To yanzu ɗan Najeriya guda nawa ne yake iya yin bacci ya yi munshari ya makara? Wanda zai kwanta da tunanin abinci, in ya fara rufe ido zai yi bacci, tunanin bashi ya hana shi bacci. Idan tunanin bashin nan ya fara kaucewa, tunanin kuɗin makarantar 'ya'ya ya ƙara farkar da shi. Tunani yawa ɗan Najeriya yawa. Wallahi yanzu in ka duba jinin 'yan Najeriya da yawa, za ka samu cewa ba jini ne kaɗai zai haura ba nake tsammani. A fara gwada ruwa tukun. Yanzu ruwa ma, jini ya haura, ruwa ya haura, fata ta haura, tsoka ta haura, ƙashi ma ya haura, komai ma ya haura saboda bala'i. Allah ya sauke, Allah ya gyara mana. Saboda haka dole ne shugaba ya zama mai gyarawa.
Turdi'uhu taratan wa tut'imuhu taratan ukura. Za ta shayar da shi wani lokaci, ita uwa ta shayar da ɗan wani lokaci, kuma wani lokaci ta yaye shi. In an zo yaye yaro, yana so ake yaye shi? Baya so. Ba kuka zai dinga yi ba? Yanzu uwar za ta damu da kukan shi? Ba za ta damu ba. Za dai ta daure. Tana da damuwa, amma ba za ta wai damu na ta dawo da shi kan nono ba saboda kar ya yi kuka. Duk kukan da zai yi, za ta daure, ba ta so, amma za ta daure sai ya saba da yayan nan, domin yayan shine alheri a gare shi. Ashe shugaba, duk da yana kulawa da 'yan ƙasa, yana ƙoƙarin taimakawa su ji daɗin rayuwa, to wani lokaci sai ya zo ya musu abin da yake gyara ne a gare su. An ce cire subsidy nan gaba ne za mu ji daɗinsa, ya zama yaye kenan. To Allah ya sa ya zama haka, amma wallahi ba gaskiya ba ne idan ba a ɗau matakai ba. Mataki na farko, yau wata nawa da cire subsidy? Tambaya ce nake yi. Wata nawa? 5. An gyara matatun mai? Ba a gyara ba. To maganin subsidy na farko kenan, a gyara matatun man Najeriya. Na biyu, har yanzu fa ana maganan wai ko za a siyo motocin sufuri da za a raba. Kaga duk wannan ya kamata su ne farko, kamar yadda na faɗa a baya. Abu na uku wanda yake da mahimmanci duk 'yan ƙasan nan su sani, duk shugaban da yake so ya gyara Najeriya, to dole ne fa sai ya ɗauki matakai guda huɗu. Matakai guda nawa na ce? Guda huɗu. Na ɗaya, sai ya yi da gaske akan maganar tsaro. Tsaron nan kuma ba zai yiwu a yi da gaske akan maganar tsaro da ƙarfi kaɗai ba, sai an ɗauki matakan gyara tattalin arziki. Shine abu na biyu, gyaran tattalin arziki. Gyaran tattalin arziki ba zai yiwu ba sai idan an yi industrialization. Shine na uku. Dole ne sai an samar da masana'antu a ƙasa. Wasu masana suna cewa da gangan aka jefa Najeriya a halin da aka yi tun daga juyin mulkin da aka wa Shagari. Dalilinsu shine akwai wata ma'aikata da ake kiranta Abeokuta take? Ajaokuta Steel Rolling Mill. Inda a ce Allah ya kaddara ƙasar nan ba za ta koma baya ba, da an gama wannan steel rolling mill ɗin, da yanzu jirgin sama ma muna kerawa a ƙasar nan. Ina fata ana fahimta. To da haka na uku shine industrialization, shi kuma ba zai yiwu ba sai ka samar da wutar lantarki. An gane waɗannan abubuwa guda huɗu? To dukkansu guda hudun kuma sai ka sha musu magani ɗaya za su yi aiki. Menene magani guda ɗaya ɗin nan? Shine sai ka yi ƙoƙari ka yi faɗa da corruption. Shine magani guda ɗaya da za a sha duk waɗannan abubuwan su yi aiki. Duk abin da za ka yi a ƙasan nan na gyaran ƙasan nan, in ba ka yi faɗa da corruption ba, ba zai yi ba. Faɗa da corruption kuma ba da baki za ka yi ba. Kar ka fara da cewa mutane ɓarayi, ka zo za ka yi faɗa da ɓarayi, duk ɓarayi ne, to ba za ka ci nasara ba.
Sai ka fara ta wuri biyu. Na ɗaya, ka gyara ilimin ƙasa, ya zamana an gyara ilimin ƙasa gaba ɗaya, ya zama wato ilimi ne na ceton ƙasa ake ba wa 'yan ƙasa. 'Yan ƙananan yara suna tashi da ƙyamar cin kwabo da ba nasu ba. Da muna yara, kyauta kanta, kyauta da ka gani wannan, ba kowa ne yake iya karɓanta ba. Kuma watakila wasu daga cikin sun ɗan samu ɗishin ragowar wannan a arewa. Ka ga mutane sun yi minti 5 a kan kyauta. Ungo ya ce, a ka bari kawai, dan Allah ka karɓa, dan Allah ka bari, dan Allah ka karɓa, dan Allah ka bari. Kyauta fa ce fa, amma za ka ga ana sai an yi minti 5 kafin a karɓa. Saboda me? Kunya. An koya mana kunya. Kunya kake ji ka karɓi kyauta, ba ma ka karɓi kayan wani ba. Ɗanka za ka ba wa kyauta, ka tsaya kana cewa a'a kar ya karɓa, a'a kar ya karɓa, sai da ƙyar sannan ya karɓa. Mace za ta biyo ƙawarta daga cikin gida har su zo zaure, tana binta, tana ungo, tana ayaya, dan Allah ki bari, ya ce wallahi sai kin karɓa. Sannan kuma idan aka baka kyauta ka karɓa, an koya mana tarbiyar cewa sai ka yi ƙoƙarin karama. Yau ko in ka identifying kanka a arewa a matsayin mai bayarwa, to ka shiga uku, ka zama abin tausayi. Haka ne ko ba haka ba? To ya za ku zauna lafiya? 'Yanci ma zaune, 'yan san a ci banza sun yi yawa. Sai an koya mana, an koyar da zuciya, zuciya ta neman abin hannu da kuma ƙoƙarin wadatar zuci. Ɗan kaɗan ya ishe ka, baka kallon na aljihun wani. Amma yanzu ana ba wa mutum yana kallon na aljihu, ana sa hannu a aljihu za a ƙara masa, yana tunanin to kila akwai wani a boot. Ana buɗe boot za a bashi, yana tunanin to akwai wani a banki. Da haka ya kamata a yi ta bashi, a yi ta bashi. Allah ya sauke. Ka ji wai lokaci yayi dan an ce a daina bashi, to a baka. Shi kenan zai ce a ci gaba tunda an ce a bashi. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri. Wato ita gaskiya guda ɗaya ce, in ba ita muka koma ba kuma wallahi za mu yi ta budin buduma. Allah ya sa mu gama lafiya. In Allah ya kai mu, za mu tashi a daidai wa taskunu bi sukunihi, sai a sa alama. Alaikum salam.
Malam, game da kamar da kai mana bayanin ka, ta yaya za mu duka mu koma ga Allah?
Mu koma ga Allah. To, wata rana an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi sallama irin wannan, sai ya ce laqad sa'alta an azimin, ka tambayi babbar magana, amma abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙewa. Komawa ga Allah ita ce ka dinga tunanin kowane motsi kai yana ganinka. Ba kawai sai mun zo masallaci, sai ana karatun tafsiri ko ana sallah sannan mu tuna Allah ba. A'a, ko da yaushe. Wannan kuma yana da wahala. Allah ya sa mu dace. Liman, a mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wa sallama.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
الله لا إله إلا هو.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.